Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da shawarwari akan yadda za ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wasu wahala ba. Na shan mun sa bidiyoyi akan yadda za a magance matsaloli, to insha Allah yau mun zo akan yadda za a kiyaye kar wata matsala ta ya zama da ta same ki a tattare da ke. Misali, idan a yau bidiyon namu ya yi relating, ya danganta kan shi ne da matsalolin sanyi da mata suke ta fama da su, kuma za mu iya cewa taken wannan bidiyon namu shine amfanin toka. Misali, yadda za ki amfani da toka domin ki kiyaye kanki daga kamuwa da wasu matsaloli da suke damun mata. Na san mata da yawa, idan aka ce misali mace ta kamu da matsalar cutar sanyi, wato gonorrhea infection kenan, kafin ya zama da ta je kai tsaye ga wannan matsalan farin ruwa da take ta fama da shi ke fita mata a gabanta, tana ta complain ɗin wasu matsaloli, wanda wannan matsalolin yawanci ma su suke leading da a samu wannan matsalan fitar farin ruwa ɗin kenan. Wanda misali, idan mace za ta ce tana fama da wannan matsala ɗin, yawanci za ka same ta da matsalan ko ƙaiƙayin gaba haka, da ƙurajen gaba, da bushewan gaba. Mostly za ka samu mace tana da wannan matsalolin, wanda kuma a cikin abubuwan da suke kawo wannan matsaloli akwai sakaci da mata suke yi wajen kula da irin underwears ɗinsu da suke amfani da su, musamman panties da mata suke amfani da shi. Akwai rashin kulawa wanda iya wannan datti da kike bari ya isa ya haifar miki da matsala ba karama ba, ta yin wannan misali bushewan gaba ko ƙurajen gaba ko ƙaiƙayi ko kuma matsalar warin gaba. Da yawa mata suna fama da irin wannan matsalolin, wanda kuma yawanci wannan rashin kulawa ne gaskiya yake kawo shi. Domin idan mace ya zamana tana kula da kanta, misali tana kula da wannan inner wears ɗin nata, ina referring da panties da mata suke sawa, in dai ya zamana kina kula da su sosai, baki sakaci ga kiyaye tsaftan su, to da idan Allah ki ga kin samu sauƙi a kan matsalolin sanyi da ake ta fama da su. Don wasu ma za ka ga mace za ta zo ta samu maganin sanyi mai kyau, mai ƙarfi, wanda zai mata amfani wannan matsalan fitan farin ruwa ɗin. To amma kuma inda ake samun matsala shine lokacin da mace ta yi maganin sanyi wanda ta samu matsalar fitar ruwa farin ruwa, lokacin da take wannan amfani da matsalar fitar ruwa farin ruwa a gabanta, idan ya fito mata yana zama a jikin panties ɗin haka. To kuma lokacin da ta cire wannan panties ɗin, ba ta kula da proper way da za ta kiyaye wannan matsala ɗin na proper way da za ta kiyaye wannan matsala ɗin na za ta kiyaye wannan panties ɗin nata, ya zama da duk wani dattin bayan ta cire shi a jikinta, duk wannan dattin da ta bari da wannan cutar da ta kama wannan jikin panties ɗin nata, ya zama da bata kiyaye shi ba, ko in ce bata killace shi ba, bata magance shi ba, ta zama ta tsaftace shi sosai. Sai zama bayan ta fara magani kuma ga wancan panties ɗin ta wanke shi ta ajiye, ba irin proper wankewa da zai zama an ce ya samu kiyayewa mai kyau ba. To bayan ta yi amfani da shi kuma, lokacin da ta dawo kan shi za ta sa, gashi ta fara samun sauƙi, amma sai ya zama da kamar cutar nan ta ɗauko ta dawo da ita jikinta. Ma'ana kin fara magani kuma ga wani shi wannan underwears ɗin naki kin yi amfani da shi amma baki tsaftace shi ba, gashi magani ya fara aiki a jikinki amma kin ɗauko cuta kamar kin dawo da ita jikinta ne. To insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ba da shawarwari ne akan yadda za a kiyaye wannan panties ɗin, ya zama na kin kiyaye shi, ya zama na duk matsalolin da za su iya kama ki ko za su iya riƙe shi, ya zama na kin magance su. Domin na ji a malama Juwairiya da ake magana, malamar mata, ta yi magana sosai akan yadda mata suke banzatar da irin wannan inner wears ɗin nasu, ba sa kula da shi. Domin a irin shawarwarin da ake ba da ma, ana so mace zama na kar tana yawan amfani da irin wannan panties ɗin da suke ɓoye datti kamar baƙi ko ja, domin baƙi da ja kala ne da take ɓoye datti, wanda kuma idan tana ɓoye datti to ba za ta gane ma yayi. Idan misali mace ba wai mai kulawa ba ce sosai, ma za ta gane yayi datti ba, kawai in ta cire ta za ta ce ai bai ma yi datti ba, za ta maida, wanda ita kuma cuta ba ganin ta ake ba wasu yawanci. To shi yasa akan ba da shawarwari akan ya zama ana amfani da panties wanda zai zama na suna da saurin nuna datti, wanda da yayi datti zai zama da kin cire shi kin nemi wani kin ajiye. So Kin ga wannan mataki na farko kenan, kin san abin da zaki amfani da shi wanda in ki amfani da shi ba zai zama ya nuna datti ba sosai a jikinki. Sannan kuma bayan wannan akwai sai kuma yadda za a tsaftace shi. Misali idan kin cire wannan panties ɗin naki, wannan toka, kamar yadda a farkon bidiyon nan na yi magana akan cewa yau za mu iya magana akan yadda amfanin toka. To yadda kuma kike, yadda ya kamata ki bi ki tsaftace wannan shi panties ɗin naki shine, yanzu misali idan kin cire panties ɗinki kamar misali guda uku ko guda huɗu, za ki yi amfani da wannan dama. Misali idan za ki kwanta da safe, kamar idan za ki kwanta da dare kamar ƙarfe 8 na dare misali, ko kuma kafin ki kwanta, za ki iya nemo tokanki wanda a murhun gidanku, tokan da aka fidda ita daga murhu, za ki iya ɗebo ta ki zuba a bokiti, sai ki jiƙa ta da ruwa. Idan kika jiƙa ta da ruwa, sai ki zuba panties ɗinki a ciki, sai ki bar su a ciki, ya zama da su ne a ƙasa. Idan ya zama da su ne a ƙasa, sai ki ɗauki wannan ruwan, sai ki ajiye shi da daddaren nan. Kin ga kin ajiye shi, domin na san toka tana da tasiri sosai da yawa, wanda na san iyaye da kakanni da yawa sun fara mana tasirin toka ne yadda take saurin kashe ƙwayoyin cuta da suke jikin abu. Misali ko misali mutum banɗaki ya shiga toilet ya dawo, idan zai tsaftace jikin shi za a ce ya amfani da toka ko duk irin waɗannan abubuwan da toka tana da tasiri sosai a wannan matsaloli, wato antibacterial ce a toka kenan. So sai ki samu, sai ki zuba ruwan, sai ki jiƙa su. Idan kika jiƙa su, sai ki ba su ya kwana. In kika tashi da safe kafin ki komai, bayan kin yi sallah, sai ki ɗauko wannan ruwan naki da kika jiƙa wannan panties ɗin naki, sai ki matse su. Idan kika matse su, sai ki sauke, sai ki zubar da ruwan. Kuma za ki yi amfani da wannan damar ma lokacin da ki zuba, kin zuba tokan, sai ki nemi cream, sai ki zuba a ciki. Idan kika zuba, sai ki bar shi ya sha, sai ki bar shi ya jiƙu sosai. Kin ga kin bar shi ya jiƙu, at least za a iya samun awa 8 ma. Kin ga in misali kin yi 8 na dare, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, misali ƙarfe 7, kin ga kina da kusan awa 10 kenan za su jiƙu sosai. Idan kika tashi da safe, sai ki wanke shi sosai. Idan kika wanke sosai, sai ki nemi guri mara inuwa, domin mata da yawa suna shanya irin waɗannan abubuwan a inuwa, wanda inuwa ba wai guri ne wanda zai zama na an ce ƙwayar cuta ta mutu ba. Amma in kika samu gurin da zai zama ya ɗan samu rana ko ya ɗan ji zafi, to zai zama duk inda wata ƙwayar cutar ba zai zama da kin magance ta, ma'ana kin kashe ta sosai. To kin ga bayan kin yi amfani da kilin, kin yi amfani da toka, ga ya jiƙu sosai, kin ga za a samu raguwar ƙarfin wannan cututtukan sosai. Kuma sannan kin zo kin wanke, kuma kin sa shi a misali a rana ne ma za ki iya jiƙa da safe, da rana ki wanke shi, sai ki bar shi zuwa yamma ya gama bushewa. So kin ga kin yi amfani, duk wasu ƙwayoyin cututtuka da suke jikin wannan panties ɗin naki zai zama da kin kawar da su, ma'ana kin karkashe su. Kin ga panties ɗinki ya zama successful kenan. Dan wasu ma na san suna amfani da wannan damar ne, sai su idan suka tashi yin guga har wannan panties ɗin nasu za su goggoge wannan zafin da ake sawa na jikin dutse, zai sa inda cututtuka a jikin wannan panties ɗin naki zai zama da kin kawar da su ko kin ƙone su. Kin ga wannan hanya ce da zaki kiyaye kanki mataki na farko. In dai aka ce kin iya wannan ya zame miki jiki, to wallahi zaki gode sosai kuma zaki ji daɗi. Sannan kuma a ko da yaushe zaki ci gaba da mana addu'a a kan irin wannan shawarwari da muka baku, domin muna so mu magana ne akan matsalolin sanyi da kuma yadda ake fama da su sosai mata da yawa. To shi yasa muka yi amfani da wannan dama, gara mu fara tun daga matakan da za a ba a kare jiki ko kuma a kare kayan ki, ki kare su daga kamuwa da wannan cutar kafin a je ga gundarin kuma yadda zai zama da kin magance cutar idan kina tare da ita. Kin ga yanzu in kika yi amfani da wannan dama, zai zama duk wannan matsaloli naki, duk wannan wanda cututtuka za su iya kama wannan panties ɗin naki, zai zama da duk gaba ɗaya kin clearing ɗin su, sai kuma jikinki. To kin ga wannan yana ɗaya daga cikin bidiyoyin da za mu yi domin a magance matsaloli na sanyi ba tare da an sha wata wahala ba. In kun ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu, za mu suna samun lokaci muna kawo muku shawarwari akan irin wannan abubuwan da kuma yadda za a magance su ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Sannan kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.